Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 8, wanda marubuciya Miss Anticlovanti ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kofi ɗin shi ya haɗa hankali kwance, ya ma manta da zancen wata Minal. Stairs ya haura ya hango kamar giftawan Zakiya ta shiga sashen shi. Hankali kwance ya ƙarasa ɗakin nata, ko da ya shiga bai same ta ba. Amma ya ji ƙarar ruwa, hakan ya zauna bakin gado ya fara shan kofi ɗin shi. Kurɓa biyu ya yi kamin ya laluma aljihunsa ya ji babu wayarsa. Ɗayan ya duba, still babu. Ya tuna ashe wayan yana ɗakin shi. Kuma yana so ya duba wasu important abubuwa, haka ya sa ya ajiye kofi ɗin sannan ya fita zuwa ɗakin shi. Tafiyarsa yake hankali kwance har ya isa zuwa ɗakin. Neman wayan nasa ya fara yi amma bai gani ba. Ɗage giransa yana nazarin to ina ya sa wayan nasa. Duba ya fara yi, can wata zuciyar ya ce, "Me yasa ba za ka duba canjin room ɗinka ba?" Tashi ya duba, ai kuwa ya hango wayarsa a ajiye gaban mirror. Ɗauka ya yi, sai ya ga message daga mom. Buɗewa ya yi ya gani. Saƙo ne ta ajiye mai, ta ce zan fita zan dawo nan ba da daɗewa ba, ka kula. Replying ya yi mata, "Good morning mom, a dawo lafiya." Sai bayan ya maida wayar aljihunsa ne ya koma part ɗin Zakiya. A gajiye ta shiga ɗakin, hakan ya sa direct jaka kawai ta ajiye ta faɗa toilet. Kayanta ta fara cirewa sai ta ji an turo ƙofar ɗakin. Shower ta kunna abinta. Ba za ta iya tuna sanda masu aiki suka fara zuwa ɗakinta ba ba ta. Jin wani sanannen turare da kuma alamun an zauna a gado ya ba ta tabbacin cewa ba mai aiki ba ce. Jarababben bebinta ne ya lallaɓo ko me ya je nema oho. Alamun kamar ya fita ya sa hakan ya sa ta yi wankanta sannan ta fito sanye da bathrobe. Ko da ta iso gaban madubi hango cup ta yi a ajiye. Juyawa ta yi ta ɗauko ta ga kofi ne mai zafi. Ta ce, "Allah sarki baby na, kamar ya san yau. Yau zan ba shi kyakkyawan labari kuwa." Murmushi kawai ta yi ta ɗauki kofi ɗin ta dawo bakin gado ta zauna tana sha. Domin ita ta ɗauka Yazid ɗin kawo mata kofi ɗin ya yi. Buɗe ƙofar ɗakin ta Yazid ya yi hango ta zaune saman gado. Ta ɗaura ɗaya ƙafa ɗaya kan ɗaya tana shan kofi tana scrolling ɗin tablet ɗinta. Sakwakwaye yana kallon ta, shi da halin matar nan nashi yana ba shi mamaki. Ita ba ta haɗa masa ba, shi ya haɗa wa kansa kuma ta ɗauka tana sha. Gyara murya ya yi ta ɗago tana murmushi kamar da gaske, sai ya ji wani bambara kwai wai namiji da suna Hajara. Shi rabon da ta yi masa murmushi har ya manta. Bayan haka wani zubin ma sai ya yi kwana 3 bai sa ta idon shi ba. Yaƙi kawai ya yi kamin ya gama shigowa ɗakin. Ajiye kwaf ɗin ta yi ta zo ta rungume shi tare da yi masa peck. Shi dai kallon ikon Allah yake. Janyo hannun shi ta yi suka sauka a kan gado. Tunda yake "Thanks for coffee," ta ce. Smiling kawai Yazid yake yi ya ɗan so saƙiya sai mamaki da ya cika shi. Rabon da ta masa irin haka tun kusan wata 4 bayan bikinsu. "Baby surprise," ɗan haɗe girarsa ya yi yana cewa, "Wani irin surprise?"
Murmushi ta yi sannan ta kwantar da kanta a ƙirjin shi kafin ta ce, "Nan da wata 3 ba zan dinga zuwa ofis ba, ina gida zan dinga kula da ayyukan gida." Yazid ya ce, "Mai zaki, ba ki da dama, yau kuma 'yan tsokanan ne suka motsa." Ɗagowa ta ta ce, "Da gaske nake, ka san dai ba ni da lokacin tsaya wani tsokana." Kallon idon ta ya yi, tabbas bai ga alamun ƙarya ba, ya ce, "Kamar da gaske, haba Zakiya. Wato za ki zauna da ni a gida na tsawon wata 3?" Ta ce eh. Ta ce, "Ko ba ka jin daɗi ne?" Ya ce, "No, hakan ba ƙaramin abu ba ne, kawai dai ina mamaki ne." Ta ce, "Ya kamata kam ka daina mamaki, ka kwanta, bari in saka kaya na zo." To kawai ya ce da ita kamin ya kwanta yana binta da kallo, tsohon santa na daɗa hauro mishi. Dogon riga ta saka irin cotton ɗin nan na zaman gida, sannan ta dawo gaban mirror ta saka roll kawai. Dan ba ta so ta ɗaga wa Yazid tsohon leƙin gefensa, ta zo ta kwanta ta juya masa baya. Matsuwa ya rungume ta tare da cewa, "Mai zaki, kin san fa ba na son ana juya min baya ko?" Muryarsa kawai ya isa ya fahimtar da kai yana cikin wani yanayi. Juyowa ta yi tana facing ɗin shi kamin ta ce, "Baby, I'm sorry, ba zan iya ba." Bata ƙarasa ba ya fara kissing ɗinta sai da ya kusan minti 3 sannan ya tsaya shan iska. Zai koma ta ce, "No baby." Wani ras ya ji, wai shi kan me yasa rayuwa ke masa haka ne? Sai ya ga samu ya ga rashi, amma duk da haka ba zai bar dama ta wuce shi ba. Da haka romancing ɗin ta yi sosai yadda zai rage zafi tukunna ya tashi. Ya yi wanka ta zo ya kwanta gefenta, a lokacin har ta fara bacci. Wajen ƙarfe 7:30 su Mom suka isa unguwar su Minal. Minal kam sai washe baki take kamar gonar auduga za ta ga innanta da baba. Kallonta kawai Mom take ta ce, "Daughter, daɗi ma ke ji za ki rabu da ni ko?" Girgiza kai Minal ta yi ta ce, "Kawai na yi kewarsu ne shi yasa." Mom ta ce, "Allah sarki, unguwarku akwai almajirai da yawa, ba su abin tausayi. Duk kayan sawa ma ba su da shi na arziki, wancan ɗan ƙaramin duba ko takalmi ba shi da shi, don ma sai ya cancanta a taimaka musu, suna buƙatar taimako." Minal ta ce, "Mom, ba almajirai ba ne ba fa, almajiri ake cewa." Sai kuma ta yi ɗan tunawa da turancin da Mom ta yi na ƙarshe, wato help kawai ta sani, sai kawai ta basar. Ta ce, "Baba Bala, kwanar dama za ka shiga." Kamin ta juyo ta kalli Mom ta ce, "Ai almajiran unguwarmu suna da kyan gani a kan wasu. Wasu fa ko wanka ba su yi, ba su da wajen kwana. Amma waɗannan ba laifi, wasu fa in kika gansu kamar masu cuta." Sai kuma ta fara ƙaƙalo tari. Mom ta ce, "Kwashiorkor ko?" Minal ta gyaɗa kai kamin ta ce, "Ƙwarai, shi cutan tamowa ba." Sai ta ce, "Ga nan gidan ne ma mun iso." Tsayawa suka yi suka sauko daga motan almajirai da masu tuyar ƙosai da samararun unguwa 'yan zaman kashe wando suna ba wa idonsu abinci. A cikin Land Cruiser fara ƙal suka zo, ko Minal ma ta sha mamaki lokacin da aka ce a nan za su tafi. Don sanda aka yi cakwakiyar da ita tukunna ta hau, domin cewa aka yi in ba ta hau ba za a kira ogasa. Sakowa Minal ta yi za ta antaya da gudu, Mom ta ce, "Daughter, tafiya za ki yi ki bar ni?" Minal ta ce, "Eh, tare za mu hira ai." To fa Minal, wannan irin Hausa. Shiga suka yi da aka bar Malam Bala a waje domin jira. Nan ta maka sallama tana, "Inna ta, Inna Rose, fito mana." Inna ke ta addu'a haka cikin murya mai alamun za ta yi kukan daɗi.
Fitowa ya yayin da baba yake biye da ita riƙe da hoton Minal a hannunsa domin kaiwa gidajen talabijin da rediyo. Shiru falon ya yi yayin da kowa ke nazari a ransa. Mom tana fata Allah ya sa su yarda yayin da baba ke nazari me 'yan unguwa za su ce, ai dan abin duniya ya aurar da 'yarsa. Sosai aka tsaya aka fahimci juna tsakanin iyayenta da kuma mom. Ta ce musu ai buge Minal suka yi, Allah dai ya kare ba ta ci ciwo sosai ba. Saboda gudun kar hankalinsu ya tashi ya sa ba ta dawo da Minal ɗin ba. Minal kawai ta yi kifil-kifil da ido, mom ta mata alamun kar ta damu. Nan su inna suka yi wa mom godiya tana ƙara masa haƙuri. Suna zaune cikin falo Minal ta ce za ta gidan su Zaliya, aka ce ta je amma ta kula. Mom tana son yin magana mai mahimmanci da su. Daidai nan ne Abubakar ya dawo daga Zaria. Yana tambaya ko an sami Minal, aka ce ai ko ba gaisuwa ya yi sallama ko? Haƙuri ya haɗa sannan ya ce shi ma a yi maganganun da shi. Nan aka gaggaisa sannan aka yi masa bayanin wace ce mom. Nan dai mom ta zauna ta yi wasu baba kalamai masu kashe jiki sannan ta nemi auren Minal kuma tana fatan in sun yarda a turo uncles ɗin Yazid nan da sati sati a ɗaura aure. Shiru falon ya yayin da kowa ke nazari a ransa, mom tana fata Allah ya sa su yarda. Yayin da baba ke nazari mai 'yan unguwa za su ce ai dan abin duniya ya aurar da ita. Yayin da inna ke nazari anya Minal za ta iya zaman gidan miji kuwa, yayin da shi kuma ya Abubakar yake farin ciki. Wannan ƙazamar 'yar uwar tashi za ta samu miji nagartacce duba da mutuncin mahaifiyarsa, kuma dai ruwa da ƙanƙara abu ɗaya ne, samfuri ne kawai ya bambanta. Baba ne ya ɗago ya kalli mom kamin ya ce a gaskiya Hajiya Minal ko da ta fito hanyar gidansu. A gaskiya Hajiya. Minal ko da ta fito hanyar gidan su Zaliya ta yi Malam Bala ne saurin kunna mota tare da yi mata wani sannan ya zo ya gilas ya ce, Hajiya ki hau in kai ki inda za ki mana. Allah ya gani Malam Bala yana son yarinyar nan saboda babu ruwanta, gashi ba ta da girman kai irin na Madan Zakiya. Washe baki ta kamin ta ce Malam Bala ka bar shi kawai. Ya ce a'a da dai kin zo. Shiru ta tana neman hujjar da za ta bayar da ta ji kanta bai karɓo mata ba kawai sai ta hau baya. Onas kwana ta shiga ta yi wani ɗas da ita kamar hajiyar gaske. Kwatanta mai inda za ta ta fara yi. A nan kuwa bayan ta isa gidan su Zaliya ne take cewa wai me ya same ki ne duk kin canja min, gashi na ƙosa na ganki a Da gaske? Eh da gaske. Kina gida ne? Eh ina gida, ka san tunda aminiyata ta ɓata jiya na dawo daga gida sai kawai ta fashe da kuka, waya suke yi da saurayinta. Sweetheart me yake cewa, kina nufin Amina 'yar Jakwal ce ta ɓata? Ta ce eh. Ya ce ki yi haƙuri ga ni nan zuwa kin ji? Ki shiru kin san kukanki yana tada min da hankali. To kawai ta ce kamun suka datse kiran ta ci gaba da kukanta. Bayan kamar minti 10 ƙarar motar Zaliya ta ji a ƙofar gidansa ana hon. Mamaki ne take don haka ƙarar motar ba haka ƙarar motar Suleiman yake ba. To ko dai ya sayi wani mota ne. Haka ta yi ta dinga sake-sake yayin da take saka hijabinta da takalmi don yau ba kwalliya.
Ba kwalliya ta yi ba. Ƙofar ɗakin ta iya leƙawa ta ce wa mata Suleiman ya zo. Iya ta ce to ta mai iso ta ce. Ta ce to, sannan ta fita. Minal kuwa tun a hanya take sake-saken yadda za ta yi surprising ɗin Zali. Suna isowa ne ta ce, "Baba, ka yi mata hon don Allah." Ya ce to. Ya ta yin hon ɗin, kamar bayan minti 2 sai ga Zaliha ta fito. Tsayawa ta yi sakako tana kallon motar kawai, sai ta basa ta waige-waige tana neman motar mijin da zai aure ta. Daga ta babu alamarsa. Kawai sai ta juya za ta koma ciki. Tana mai ayyana irin kyau na wannan mota. Daidai lokacin Minal ta ce wa Bala ya sauke mata window. Control ɗin wajensa kawai, abin na hannun shi. A gaskiya dai babu komai a hannunta, tana tsoron kar ya je taɓa abin da ba daidai ba ne ta lalata mutane mota. Wannan azzalumin ogasa ɗin ya kashe ta don bayi da imani. Shi ya sa ta ce Malam Bala ya buɗe mata. Ta ji fa Minal wai ba shi da imani. Allah dai ya kyauta. Yana saukewa kuwa ta ce, "'Yan mata jimana," tana dariyar shakiyanci. Zaliha dai in ba kuskure take ba to lallai muryar Minal ta ji. Maybe dai yanayi ne na ɓatan Minal ɗin ya sa ta fara hakaito muryar kowa ma kamar na Minal. Jiyowa ta yi aikuwa karab suka haɗa ido. Murza idonta ta yi yayin da bakinta ya buɗu da mamaki da tambayoyi fal a ranta. Da sauri ta ƙaraso tana mai saka hannu domin taɓa fuskar Minal don tabbatar da kokwantonta. Aiko Minal ɗin ce ba gizo ba. Cikin dasasshiyar muryarta ta ce, "Minal." Murmushi Minal ta yi tana gyaɗa kai. Zaliha ta ce, "Ke ce?" Minal ta ce, "Ni ce." Buɗe ƙofar motar ta yi ta sauko. Kamin suka daka tsalle a tare suka rungume juna suna ihu tare da juyi. Murmushi kawai Baba Bala ke yi. Nan fa Minal ta juya ta ce wa Baba Bala zai iya tafiya. Ya ce, "Hajiya, kin tabbata ba matsala?" Murmushi ta masa alamar eh kafin suka yi cikin gida a guje sai ɗakin iya. Bakin nan nasa har kunne. Aiko iya ta ji daɗin ganin ta sosai. Bayan ta mata jaje ne suka fito suka koma ɗakin Zaliha. Zaliha ta ce, "Ƙawas, wayar da ni. Wai yankan kai kika fara ne ko sata ko kuma garkuwa da mutane?" Minal ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kamar kin san yanzu haka kanki na zo cira kuwa." Ai ba shiri Zaliha ta rufe kanta. Wannan karan Minal dariya take har da buga cinya ta ce, "Ke dalla wasa nake, matsoraciya." Zaliha ta ce, "An ji ai tsoro ma da dalili nake yi. Ni dai yi mini bayani yadda aka yi kika samu mota irin wannan kuma da direba." Minal ta ce, "Jiya." Nan ta labarta mata abin da ya faru kamar yadda mom ta tsara. Har izuwa yanzu Zaliha ko sai gyaɗa kai take kamar ƙadangarwa alamar gamsuwa. Minal kuwa ta ƙi faɗa mata gaskiya ne saboda ta san ta da karaɗi, yanzu sai ta yi sibil da baka ta faɗa ba tare da ta sani ba. Ai kuwa hira suka kafa, Minal na ba ta labarin yadda gidansu Yazid ɗin yake. Wani bin ma Zaliha sai ta ce, "Kai Minal, a rage na gobe mana." Minal ta yi ta rantsewa amma Zaliha ba ta yadda ba. Wayan Zalihan ne ya ringing, ta duba. Suleiman ne ɗauka ta yi, ya ce mata ya iso. Ta ce to ga ta nan zuwa. Kamin suka fito ita da Minal. Jingine yake a motarsa ƙirar 406 ya ce, "Lallai ma sweetheart. Dama kawai so kike ki ga fuska na. Shi ne kika ce min wai Minal ta ɓata." Ta ce, "Eh, haka ne, ta ɓata amma na ɓata amma yanzu na dawo." Nan Zaliha ta labarta masa abin da ya faru. Ya ce, "Allah dai ya kiyaye gaba." Ta ce, "Amin." Hira suka ci gaba da yi abinsu sai wajen azahar tukunna.
Minal ta ce za ta tafi. Suleiman ya ce bari ya rage mata hanya. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.